Cewa Malik ɗin nan shi ma ai yayi karatu, Imam Malik yayi karatu a ƙarshen wani ne.
Ai ya ce bai tsaya yayi karatu ba sai da malamai 72 na tabi'ai suka ce je ka zauna kai fatawa. Su gaya mu duk malaman da suke ambata, waye aka ce malamai tabi'ai sun ce je ka zauna kai fatawa? Babu shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ishara, ya ce za a zo ana neman ilimi, ba za a samu mai ilimin kamar shi ba. To shi ne ya zo da wani abu wanda yake shi yasa ake ma musu. In kun ji wasu malamai suna kiran kansu Ahlus sunna da salafiyya, suna musu, suna zagi, to ga dalilin. Malik ibn Anas a wannan karni ya gane cewa ba a dogara kan riwayan hadisi sai hadisin nan ya dace da aiki, in ba haka ba bid'a za ta shigo. Kawai kaji yanzu kai ɗan jarida ne, in za ka yi aiki da kawai abin da aka ruwaito, ka san tabbas
na iya samun matsala nan gaba.
Za a samu matsala.
Shi yasa aka ce dole sai mun bincika mun gano gaskiyar lamari.
To shi Malik wurin bincika gane hadisi, ko da sanadin shi ya ingantacce, sai duba wa ya riga aiki da shi. Wannan kaidin da ya zo, wa ya riga aiki da shi, shine ke cire bid'a da wanda ba bid'a ba.
Akramakallah, sukan ce ai Malik ya yi karatu a, ba zan iya kawo sunan malamin nashi ba, amma aka ce shi ma, tunda muna magana akan sita Shawwal ɗin ne, ai shi ma malamin Malik ya yi sita Shawwal ɗin.
Maƙaryata, na ce maƙaryata. Shi Malik akwai inda ake ɗaukan ilimi, akwai wuri mu'tamad inda aka dogara gare shi. Misali yanzu aka ce a wata ƙasa an yi ku, masalan Egypt, an yi juyin mulki. Ina ka ji labarin nan? Ka ji labarin ne a WhatsApp, wani ya turo.
Social media.
Ka duba Qanatul Ula ta Misra, ka ji shiru. Ka duba BBC, ka ji shiru. Ka duba VOA, ka ji shiru.
Akwai matsala.
To haka za a ce shi Malik ɗin da kanshi a littafi mu'tamad wanda aka yarda da shi, mashhur, wanda ya shahara, wanda an ciccire ƙarya, ba za a yi mai ƙarya ba, ya ce na bi malaman duk ba wanda na ga yana yi, sai kai daga baya a ta hanyar da bata inganta ba, bata tabbata ba, ka zo ka ce malamin shi ma wanda ke koyon ilimi wai yana yi. Haba, wa za mu ƙaryata? Mu ƙaryata Malik mu yarda da kai? Ka gane abu?
Na fahimta.
Su daman malaman riwaya ne, da sun ji riwaya sai su yarda da ita.
Ba a bincike.
Ba bincike. To shine bambancin manhaji ne, domin sun zo da wani abu. Malikiya mazhab ce ta Madina, ta shimfiɗa ƙa'idojinta kuma ta tantance hadisai, ta fitar da hukunci. To sun zo da wani manhaj. Me manhaj ɗinsu? Mu inganta hadisi sai mu zo mu rusa mazhabi. Misali, Malik ya ce maniyin mutum najasa ne, sai su je su ɗauko hadisi su ce ba najasa ba ne. Malik ya ce misali in mace aka sake ta saki uku a zama ɗaya ta saku, sai su je su ɗauko hadisi su ce ba ta saku ba. Kun gane? To wannan hadisin sitta Shawwal shine misali wanda yake ya bayyana a hadisi ana iya ruwaito shi, amma in aiki bai gabata ba, to ba aiki da shi, kuma aiki da shi bid'a ne.
Malamai da dama sun yi bayani, kai muna jin a cikin bayananka akwai wanda aka ambaci cewa Aisha radiyallahu anha ba ta yi wannan sita Shawwal ɗin ba.
Takan jira har sai kusan Sha'ban kafin ta rama hailar da ta yi na Ramadan ɗinta.
Na'am. Ba ta yi ba. To sai suke to dan Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta yi sita Shawwal ba, ai wannan ba shine yake nuna cewa babu ba. Wasu kuma suke ce aya za a ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta ce a nemi rabin ilimi a gurinta, a ce bata san da wannan azumi ba, sannan kuma wani su kuma su ce akwai shi. To malamai da dama suna kai in kawo akan wannan, ban san me malam
A'a, duk wanda ya ce akwai sitta Shawwal ya ce ne don an samu riwaya ingantacciya, Muslim ya ruwaito, shi ya dogara kan riwaya ne. Su kuma Malik suka ce eh, muna da wannan riwaya tun kafin a haifi kakan Muslim muna da ita, amma bata inganta ba a wurin malamai wurinmu. Kuma ya ce malamai ba su aiki da ita, kuma suna koranta, suna karhanta ta domin za a shigo da bidi'a cikin addini. To kaga kenan bambancin shine ka yarda da mazhab cewa a tantance hadisi da sunna, wato aiki, ko baka yarda ba.
Shafi'iyun, Shafi'i da mabiyan shi da ahlul hadith ba su yadda a tantance hadisi da sunna ba. Amma Malik shi ya ɗora mu a ce a tantance hadisi da sunna. Shine bambancin fa. Su wa'yancan sun bi mazhab ko a hanyar ahlul hadith da hanyar Shafi'i da sauransu, su ga hadisi su fara aiki da shi. Shine kuma ake ce musu a'a, za ku kawo bid'a cikin addini, domin in ka fara aikin da ba a san shi ba ana yi dan kawai riwaya, za ku kawo bid'a.
Akar makalla, wani ɗalibi irina zai ce malam ya ce hadisi, malam ya ce sunna.
Sunna ya yawa.
Menene hadisi, meye sunna?
To Ibn Salah wanda Shafi'i ne, an tambaye shi, ya yi wata magana ne, ya ce Imam Malik imamun fil hadith wa imamun fil sunna. Wato shi ya samu shugabanci a ilimin hadisi da shugabanci a ilimin sunna. Shi Ibn Salah ake tambayin shi me bambanci wannan abubuwa, ya ce a'a, in an ce sunna nan, in ka ji an faɗi hadisi an faɗi sunna, to ana maganan sunna makishiyar bid'a. Ya ce domin akan samu da yawa malamin hadisi kuma ya zama ɗan bid'a. Shi Malik malamin hadisi ne, amma ya cire bid'a daga ta shigo daga hadisi. To ya ke gane sunna? Sunna shine aikin da ya tafi a mutane. Yasa da littafin shi na hadisi sai ya ce al-Muwatta, wato abin da aka tattaka, aikin da aka bi shi mutane suka bi. Aikin da ba a bi shi ba, mutane ba san shi ba, sai ya aje shi a gefe domin bid'a, domin ba a son musulmai su zo. Shi yasa ke cewa ba abin da la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma bihi ma aslaha bihi al-awwal. Ƙarshen al'umman nan ba za ta gyaru ba sai abin da ya gyara na farko. Shi yasa Malik na cikin malaman da suka yaƙi bid'a, yaƙi bid'a ko yaya take, ko an jingina ta zuwa ga hadisi da annabi, suna iya gane ta, domin me? Za su ga aikin magabata bai wuce ba. Bari in baka misali yanzu. An rawaito hadisi Abu.